Gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana goyon bayan gwamnatin jihar Kano bisa yunƙurin ƙoƙarin gyaran tsarin mulki na shekara ta 1999, inda ya buƙaci 'yan Najeriya da gabatar da ƙudure-ƙudurensu tare da ƙaunar ƙasa, kuma su sanya buƙatar ƙasa a farko kafin dukkanin wata buƙata.
Babu shakka wannan shiya tamu mun yi nasara da muka haɗa al'umma daban-daban a wannan wuri domin ba da shawarwari na gari saboda a samu tsarin mulkin ƙasa wanda zai zama karɓaɓɓe ga wajen al'ummar Najeriya.
Haka kuma gwamnan ya ƙalubalanci dukkanin masu ƙoƙarin ganin an raba ƙasar nan, yana mai cewa Najeriya za ta ci gaba da zama ƙasa ɗaya dunƙulalliya kamar yadda dukkanin al'ummar duniya suke kallon ƙasar.
Domin akwai waɗanda suke so su yi amfani da wannan dama domin su kawo rarrabuwar kawunan al'ummar Najeriya, har ma su ce za su buƙaci a ba su ƙasarsu ta musamman. To babu shakka 'yan Najeriya da kuma mu wannan shiya tamu ba za mu yadda da a raba Najeriya ba.
Mutum wanda yake ƙarƙashin jagorancin shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai ta ƙasa kuma mai wakiltar al'ummar Doguwa da Tudun Wada, Honorable Alhassan Ado Doguwa, ya tabbatar wa da 'yan Najeriya cewa za su yi aiki ba dare ba rana domin tabbatar da buƙatun 'yan Najeriya kuma su gabatar da shi a babban zauren majalisar.
Babban aiki a wurin ɗan majalisa shine taka rawar da 'yan Najeriya ko mutanen da suka zaɓe shi ita ce sha'awarsu. Kuma dukkan abin da ɗan majalisa zai yi akan duk wani al'amari da ya shafi maganar gyaran tsarin mulki ya zama na cewar tunani ne da bukatun al'ummar Najeriya ake ƙoƙarin a tabbatar a aikin da za mu yi. A yau, mai girma gwamna, mun zaɓi jihar Kano ne da dalilai da dama don a ba mu damar gudanar da wannan taro kuma mu ba wa jama'a, musamman 'yan Najeriya da suke wannan yanki da suka fito jihohin Kano, Kaduna, Jigawa da Katsina State, don su ba da gudunmuwarsu wajen yadda za a yi wa tsarin mulkin Najeriya kwaskwarima. Mai girma gwamna da sauran jama'a da suke wannan wuri, wannan dama ce da a iya cewa tsarin mulkin Najeriya 'yan majalisa kawai ya ba wa dama don yin wannan aiki. Amma tsarin da muke da shi na gudanar da Majalisar Tarayyar Najeriya a yau, mun gamsu cewar aiki ne wanda ya kamata muna buƙatar shawarwari da gudunmuwar sauran al'umma. Dalili kuwa ba wai mun fi kowa ilimi ne ko ƙwazo ko sanin yadda Najeriya take yasa aka kai mu wakilcin jama'a a Majalisar Tarayyar Najeriya ba. A zauren nan na yi imani za a samu wanda zai iya ba mu gudunmuwa ko ya ba da shawara yadda za a samu mafita akan sarƙe-sarƙe da ake da shi a tsarin mulkin Najeriya da gudanar da mulkin ƙasar nan fiye da mu da muke Majalisar Tarayyar Najeriya. Domin haka Allah yake hikimarsa, zai iya ba wani ƙwaƙwalwa da tunani da basirar da bai ba shugaba ba ma. To fatanmu shine 'yan Najeriya, musamman wanda suka fito wannan yanki, mai girma gwamna, a yau su yi amfani da wannan dama cikin kwanciyar hankali, babu tsangwama, su faɗi dukkan abin da suke ganin shine tunaninsu da zai taimaka wajen yi wa tsarin mulkin Najeriya gyara da kwaskwarima wadda za su ba mu damar zaman lafiya a matsayinmu na ƙasa ɗaya kuma al'umma ɗaya. Wasu daga cikin abubuwan da za mu tattauna a wannan zauren yau, mai girma gwamna, su ne aka tattauna a sassa daban-daban na irin wannan zaman da aka fara jiya a faɗin tarayyar Najeriya. Kuma za mu ba da dama a yi maganganu akan abubuwa muhimmai da suka shafi harkar zaɓe da gudanar da shi da dokar zaɓe ta ƙasa. Za a ba da dama a tattauna akan matsayin sarakunan gargajiya da buƙatar ko a ba su dama ko a ba su yanayi da zai ba su cikakkiyar kariya a tsarin mulkin Najeriya a matsayinsu na iyayen ƙasa, kuma ganin irin gudunmuwar da suke baiwa gwamnati a duk lokacin da gwamnati take buƙatar irin wannan gudunmuwa don ƙasa ta zauna lafiya. Cikin abubuwan da za mu tattauna, mai girma gwamna da sauran al'umma da suke wannan wuri, sun haɗa da maganar ko a bawa gwamnatocin jihohi dama su zama suna da iko na kafa hukumomin 'yan sanda a jihohinsu domin maganin halin da ake ciki na rashin tsaro. Ana ganin yin haka mai yiwuwa ka iya taimakawa gwamnatin tarayya wajen ɗaukar matakin da zai maganin irin halin da ake ciki na harkar tsaro a yanzu.
Maganar gyare-gyare na tsare-tsaren zamantakewa, sanin kowa ne, ba irin abin da ba a faɗa a yanzu, kuma tarayya ce ta haifar da haka. Wannan zama zai ba da dama a ba da shawarwari na yadda za a sake duba ko a waiwayi tsarin tarayyar ƙasar nan ta Najeriya a matsayinta na federal, wato ƙasa da take da jihohi daban-daban da ƙabilu daban-daban, kuma a tsarin da aka ba wa gwamnatin tarayya ikon ta riƙe akalar tafiyar da jihohin da suke tarayyar Najeriya.
An dai gabatar da takaddu daban-daban, ciki har da wacce ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa reshen jihar Kano da ƙungiyar ƙananan hukumomi ta jihar Kano da kuma 'yan ƙaramar hukumar Kunci waɗanda suke buƙatar a sauya wa ƙaramar hukumar suna, da kuma masu buƙatar a samar da jihohin Gari da Tigari da shauran jihar Haɗeja, har ma da waɗanda suke buƙatar a samar da jihar Zaria, ciki har da wanda majalisar malamai ta jihar Kano, wanda sakataren majalisar ta Sa'idu Ahmad Dukawa gabatar da takardarsu, kuma mun samu tattaunawa da shi bayan ya gabatar da tasu takardar.
Na zo na gabatar da matsayin majalisar cewar muna goyon bayan duk wasu canje-canje da za su daɗa inganta shugabanci a Najeriya, su daɗa kawo zaman lafiya.
Su ma ƙungiyar Kiristoci ta ƙasa reshen jihar Kano, CAN, sun gabatar da tasu maƙalar.
A taƙaice, abinda CAN, ƙungiyar Kiristoci a Nigeria, abinda muna duba, mun ga mahimmanci cewa a duba constitution ɗin Nigeria domin mai a yi wasu gyara. In aka yi wannan gyaran, duk a damuwa wanda muna da shi yanzu, duk gunaguni wanda muna da shi duka ba za mu samu ba, kuma za mu gan ce muna zauna cikin ƙauna, kuma mun gan juna ɗaya, kuma Nigeria ba wanda zai ci a raba Nigeria. Kuma abin kuma wanda ya dace wanda muna duba, in aka gyara constitution ɗin nan, dukkanmu za mu ce constitution ɗin namu ne, ba wai wani ya rubuta muna ba. Da aka kowa da kowa za mu yi biyayya da abubuwa wanda yana cikin constitution ɗin nan. Abu na uku kuma, akwai wasu abubuwa, wasu a wurare wanda muna so a yi gyara, kamar judiciary reform, local government autonomy, rights of citizens, resource control, kuma sun mu malamai addini da sarakuna a ba mu guri a cikin constitution.
Daga nan Kano, Musbahu Bala ce ɗayan gurasa a labaran Standard Voice TV.